Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 13. Muryarta a raunane ta ce, "Gimbiya, don Allah ki tsaya. Kin san hankalinsa ba a kwance ba. Kina gani tun daga kan faɗan nan na magani da ransa ya ƙiya, har yanzu bai samu natsuwa ba. Kin ga ko fada bai leƙa ba, ko yara da suka zo yi masa firar yamma ba su samu ganinsa ba. Ba kin ga Naila ta koma ɓangaren ki da wuri ba? Na tabbata dan ya hukunta mu ne zai ƙara aure. Amma idan yana so ya auri biyu rana ɗaya, ya auri biyu rana ɗaya mana. Ai ba a kanmu za su zauna ba. Tunda mun san mijinmu mai adalci ne, zai ba kowace haƙƙinta ne." Najiba ta limshe idanuwanta a hankali, ta saki ɗan murmushi, ta juyo ta zuba mata ido. Shekara 8 kenan da ƙaddara auren miji ɗaya ta haɗa su. An yi gwagwarmaya, an yi sama, an yi ƙasa, sai dai cikin hukuncin Ubangiji har yanzu take da shekara 31 a duniya. Idan abin ya burɗo mata, tana jin zafin Nadiya da kuma wanda ya haɗa ta kishi da watanta. Ta yaya ma za a yi ta kasa jin zafin Nadiya ne a rayuwa? Yaya za a yi ta manta abin da mai Damagaram ya aikata mata a lokacin baya? A ranar da ya amshi budurcin Nadiya ya kai ta ciki ya kwantar. A haka aka tilasta ta ta sake waiwayarsa har ta masa biyayya. Eh, ba za ta ce ba ta yafe ba. Ta yafe sosai da sosai, amma kuma ba za ta taɓa mantawa ba. Sai ga wani miƙin ana son caka mata a lokacin da take cikin jin ciwon mara na rashin gudan jininta. Ya za a yi a kiransa da mai adalci bayan shi ɗin ya kasance mai zalunci? Ya za a yi a ce da ita ta san cewa mijinta zai yi aure, don haka kar ma ta yi haka matsayin matsala, kawai ta amsa ta rayu da haka? Ana nufin fa cewa matarsa ta da zai dawo da ita, wato Zinariya, ko wace ce zai aura. Dama duk wannan wahalar ta kan da ta ba kanta har ta yadda ita Najiba za ta zubar da dukkan makaman yaƙinta, ta dube shi ta faɗa a makauniyar soyayyarsa. Ashe shi ba haka ba ne a wajensa? Ko da yake dama sarki ne shi ba. Ko dan ya nuna mazakuntarsa, ai sai ya cike hudun nan reras. Yaya za a yi mata tunanin ita ɗin nan ta isa ta isar wa mai Damagaram ciki da bai? Ita da kanta ta san ko a yanzu da shekarunsa suka haura 40, idan ya riƙe ta a gadonta sai ta nemi agaji. Ita da kanta ta san kula da yake yi ba jikinsa da lafiyarsa kaɗai sun isa a so shi. Ita da kanta ta san dukiyar riƙe huɗu ai ya gama tarawa, sai dai a yi fatan haɓaka da bakin ci su ci. Ita da kanta ta san garke ta shigo tare da uban garken mai kwaɗayin tara abin kiwo, duk kuwa da irin yadda ya tara garake zafafa a gabansa. Ita da kanta ta san wannan fadar da ya dage ya nace ya kuma ƙuƙe ya riƙe ya jajirce sai ya yi da ita da dalili mai ƙarfin gaske wanda yanzu ya bayyana kanta. Ita da kanta ta san irin yadda ya riƙe ta, ya ƙi ya taya ta, ya ƙi ya saurare ta, ai da dalilin sa ne. Sai dai babbar tambayar ita ce, shin ita ta shirya wannan cakwakiyar? Shin an san yadda aka yi ta aminta da Nadiya a duniyarta tsakaninsa da ita? Ba za ta yarda ba, ba za ta taɓa yarda ba. Ita me yake ganin ya tanada ya yi, amma ba da ita ba. Cike da izza ta yi taku ɗaya har zuwa dab da Nadiya. Ta rage muryarta sosai, sannan ta saka kakkausar idanuwanta a cikin nata. Ta ce, "Kina nufin kamar yadda aka kawo mana shi ni da ke rana ɗaya, yanzu ma yana iya ƙara biyu kowace ta zauna da ƙugunta. Mijinta ta aura ba na wata 'yar kutumar." Ta damtse leɓenta da ƙarfi don hana kanta ɗurawa Nadiya ashar, sannan ta ɗora da faɗin, "Ki je ki sanar da mijinki cewa hakan baya gabana Nadiya. Ki faɗa masa na fi shi farin cikin hakan. Ki tambaye shi dama na isa na hana shi yi ne? Ai da na isa da ban raba mijina da ke aminiyata ba Nadiya. Ki faɗa masa zaurancenki ya kawo biyu. Kowacce da gindin zamanta za ta zauna. Kina iya ƙara masa da cewa ai da ma matar cushe ba ta daraja. Na ɗauki hakan a matsayin aiki ne ya biyo ta kaina." Tana gama faɗa ta juya da sauri. Har ta fara tafiya ta jiyo da ƙarfin da ya saka alkyabbar ta watsuwa sosai a ƙasa. Ta buɗe kamar gashin ɗawisu, ta ɗan ɗago hannunta mai ɗauke da jallallan da Andiya ta mata a cikin daren jiya. Ya mata ɗas a ɗan yatsunta da ‘yan faratunta masu ɗan tsayi da fararen zobunan azurfa. Ta nuna mata yatsar ta ce, "Ki faɗa wa Shahid. Sarki ne shi ai. Anyway, talaka ma ya tara mata balle mijinki yana da lafiya ai. Ya tara 'ya'yan banki. Ya ɗauko biyu a rana ɗaya idan yana so, daga shi har matan ba sa gabana. Ke ma ya zamana na ƙarshe da za mu yi irin wannan maganar da ke Nadiya. Idan kuma kin ƙiya, zan tabbatar miki kura nake lulluɓe da fatar akuya. Idan na riƙi wuyanki, barci ne mai tsayi ba mutuwa ba, ki gane haka."
Daga hakan ta haɗe 'yan yatsunta biyu ta ɗana a fuskar Nadiya. Sannan ne ta juya da sauri ta fita daga sabon ɓangaren da aka gina, wanda iya su kaɗai matansa suke kai ziyara wajen idan za su yi zaman nan, domin ko 'ya'yansa suna zuwa ne ɗayan ɓangaren nasa na can cikin fada don su gana da shi, wato su Muhammad, Abdallah, Naila da Saima'u. Tunda ta bayyana a babban filin gidan, masu rakiyar ta suka mara mata baya, saboda dare ne dole a take mata baya. Ta bar Nadiya sangami a tsaye cike da tsoron irin abin da ta gani a idanuwan Najibar, wato sak Najibar da ta sani a da, wacce ta yi sanyi sosai ta zubar da fitintunin da take yi. Ashe bata daina ba, ajiyewa ta yi, sun shiga uku. Da lafiya ƙalau take, da ma sai ta kai fira ɓangaren Ummu Duda. Dare yayi, domin yau bata leƙa ba sam, sai dai a yadda take jin duniyar ta baki ɗaya ba za ta iya zuwa can ba a yau, don ko da wasa ba za ta so a ga wani abin a tare da ita da ya shafe shi ba. Wani irin zafinsa take ji, wani irin haushinsa take ji. Duk irin kirarin da suke yi bata ji ba, saboda kunnayenta ma sun gama dodewa. Har suka iso ɓangaren ta aka buɗe babban gate, ta ɗan dakata da ido ta yi wa babbar jakadiyar ta alamun su tsaya iyana, sannan ta shige ta sake ja. Ta tsaya har jakadiyar ta gama maganganunta na kirari, aka rufe ƙofar falon nata, sannan ta yi wurna wurna. Ta rasa inda za ta tsoma kanta, sai kawai ta cire alkyabbar ta yar ana. Ta nufi sama da gudu gudu ta rarumi wayarta da ke saman bed ɗinta, ƙirar iPhone 16. Ta lalubo lambar yaya da yaya Ɗayyabu. Ba tare da ta yi la'akari da dare yayi ba, yana ɗaga ta danna sauran lambobin kiran, ya zama na conference daga baki ɗaya 'yan uwanta, wayanda a yanzu Auta kaɗai ce ba ta ɗakin miji. Wannan bai shafe ta ba don tana tare da Sunaila a ɓangaren da Andiya a ɓangaren Ammi. Ya Ɗayyabu a gajiye da abin barci ya ce, Najiba, dan kina auren yaya ba shi zai sa ki kira ni magidanci a irin wannan lokacin ba. Auren yaya ba zai hana ni in ci ubanki ba fa. Zara da ke fama da 'yar naƙudarta tun da yamma tana nishi ta ce, Najiba, yanzu fi sabilillahi lokacin kiranki baya aunuwa ne? Eh, in dai ba ranar aikin ki ba ne ke sai kin ishi mutane. Umma Kulsum da shirin Najiba ya dame ta, domin ta saba idan ta kiran nan sai ta fashe da dariya akan yanzu. Tunda suka ɗauka babu wanda ya ji muryarta, ta ce, Najiba lafiya? Shirinki yayi yawa. Najiba da ke langwai juwa na neman makata a saman gadonta, ta buɗe baki a hankali ta ce, wallahi wallahi idan har ya yadda, idan har ya kuskure ya sake aikata min irin abin da man akan Nadiya a lokacin da nake gudun haɗuwa da shi, a lokacin da hakan bai dame ni ba, a lokacin da shi da tsimar rayuwarsa ba sa gabana, na shanye, na aminta, na ƙyale, na kawar da kai, na ɗauki duk wani tsarinsa, na zubar da nawa, na gama aminta da shi, hakan yake damuna. A yanzu ba zan ɗauka ba, na rantse da Rabbul Arshi sai na gigita duniyarsa. Ni Najiba, in dai jinin Ummi ce da Mutallab, sai na gigita rayuwar Shahid, ku zama shaida. Sai kuma ta ja wani irin numfashi, ta ja da ƙarfi ta ƙara ja, sai kawai ta fashe da kuka lokaci ɗaya, numfashinta na wani irin ƙara mai nuni da haukarta ta tashi. Ta saki wayar ta zube a saman gadon, tana numfarfashi tana neman daidaita numfashinta. Wata irin miƙiya ɗaya bai da ƙarfi ya ce, Najiba, ke Najiba, Najiba. Gabaki ɗaya ‘yan uwan suka shiga kiran sunanta da ƙarfi. Ya zama a cikinsu babu wanda bai yi waje da gudu yana kiran sunanta ba, har da Zara'u da Ummul Kai. Su duka a rikice suke kiran sunanta. Sai wacce mijinta ke kusa ne ya riƙe ta ya amshi wayar, yana faman tambayar abin da yake faruwa. Balle Ummi da ke cikin naƙuda, nan ta durƙushe ta fasa kuka tana kiran sunan Najibar. Ɗaya da ya faɗa motarsa tuni ya tayar ne ya ce, kai ku min shiru don ubanku, gani nan zan je, ku bar ni haka nan, ku kwantar da hankalinku. Auta tana gidanta ɗazu ta tafi, bari in yi kiran layinta ta fara je min ɗakin nata kafin in isa. Kuma Andiya tana nan, kar wacce ta kiran Ammi. Ku bari in fara zuwa in ga abin da yake faruwa. Kar ku manta fitinar ‘yar uwarku ta yiwu ‘yar rigima ce ta haɗa su. Idan abin babba ne duk za ku ji. Daga haka ya kashe ya shiga falfala gudu a makekiyar hanyar da Magaram. Ya ɗauki hanyar fada, ƙirjinsa sai bugawa yake. Yana tafiye yana neman layin Andiya, domin ta Auta ta yi ringin har ta katse bata ɗaga ba. Ringin na biyu Andiya ta ɗaga a lokacin suna ƙoƙarin buɗe ɓangaren su su shiga, sun fito daga ɓangaren Ami. Dan ita Ami tuni ta yi barci. Su ne suke karatu tare da 'yan biyu da Sunaila. Irin yadda ta ji muryarsa sai da gabanta ya faɗi a gaggauce ya ce, Andiya, yi maza ɗakin antinki, asmanta ya tashi, ki kafa mata bantolayin ɗinta. Da wani irin gudu ta ciki, Auta ta mara mata baya tana tambayar ko lafiya? Suka yi ɗakin Najiba wacce take dab da rasa numfashinta, don ga baki ɗaya ta gaza janyo abin gadonta.
Balle har ta iya ciro famfon nata. Da gudu ta ciro shi, Auta ta lalubo ta, ita kuma ta kafa mata, ta danna mata shi da ƙarfi. Ta ƙara danna mata a dannawa ta uku, ta iya ɗaga hannunta ta riƙe, tana matsawa tana jan numfashin da ƙarfi, har ta fara daidaituwa a hankali a hankali, sannan ta yi lataf a jikin Auta. Gashin kanta ya watsu ko ina, jikinta ya saki sai tari take yi da kuma numfashi da ƙyar da ƙyar. Tafiyar da ke iya ɗaukar masa awa guda ce ya yi a minti 22. A lokacin da ya zo babbar ƙofar ta fada ta baya, don ya san bai isa ya bi ta gaba ba a irin wannan lokacin. Sarkin Bulala ya dakatar da shi ya nemi layin uban gidansa, saboda ba a ce masa zai zo ba. Dogaran da kenan ba za su bar shi ya shiga ba duk kusancinsa da sarki. A lokacin da Sarkin Bulala ya sanar masa wanda ke son shigowa, Shahid ya nemi a bashi wayar. Da haka ya amsa da girmamawa ya ce, "Barka da warhaka, Excellency." Shahid ya miƙe zaune daga riginginan da yake ce, "Ina fata lafiya. Baka sanar da ni zaka zo yau ba." Ɗaya bai sauke ajiyar zuciya a tausashe ya ce, "Eh, dama Najiba ce muna waya da ita sai ciwon ta ya tashi, shine na kasa haƙuri na taho." Da sauri Shahid ya jimƙe wayar, idanuwansa na buɗewa tar, sannan ya furta, "Biban?" Sai kuma ya miƙe tsaye da wayar a hannunsa ya ce, "Su barka ka shigo." Daga haka ya kashe kiran dan Sarkin Bulala ya ji abin da ya faɗa, domin wayar tasu mai ƙarfin amsa amo ce. Kuma a irin yadda suka horo da jin muryarsa, ko da a hankali ya magana, abu mai sauƙi ne su jiyo sa a yanzu ma, da haka suka buɗe masa. Shaidu baki ɗaya manta cewa Ammi ta saka key ɗin ɓangarensa daga wajen Najiba, sai da ya yayye ya buɗe key ɗin ya kasa buɗewa, sannan ya juya da sauri ya nufi falo. Ya kashe wutar lantarki da ke cikin ƙofofinsu, sannan ya yi waje, ko alkyabbarsa bai nufa ba, balle rawaninsa. Domin a lokacin da ya fito ko sarkin gida sai da ya tsorata, sai dai yana yi masa alamun kar ma ya nuna ya gansa, sai suka yi shiru, da sauri ya mara masa baya. A lokacin da Ɗayyabu ya shigo da gudu-gudu suka yi ɓangaren Najiba. A ƙofa sarkin gida ya tsaya, shi ya fara shiga, sannan Ɗayyabu na biye da shi a baya. Tunda suka tunkaro ɗakin ta gabansa ya sake faɗuwa, da sauri ya ja ya tsaya ya kasa ƙarasawa. Ɗayyabu ya dube shi a hankali ya ce, "In shiga?" Shaidu ya gyaɗa masa kai, sannan ya yi baya, ya zauna saman kujera ya zuba waje ɗaya ido, yana ta kama sunan Allah. Ɗayyabu na shiga, Auta da ke hawaye ta kamo hannunsa, ta ce, "Yaya kalli fa, har yanzu bai daidaita ba, kuma kuka ne take yi, da ta yi shiru ma da ta samu lafiya." Ɗayyabu ya dubi Andiya ya ce, "To ke, ina aikin likitancin naki, ba sai ki mata allura ba?" Sai yanzu Andiya hankalinta ya dawo. Da sauri ta sauka ta buɗe wajen magungunan Najiba, ta ciro Dexa da sirinji. Ta zuƙi ruwan sannan ta ƙarasa inda Ɗayyabu ya jirga Najiba. Suka ciro damtsen hannunta ta tsira mata allurar, sannan ta mayar da kanta saman cinyarsa. A hankali yana riƙe da hannunta yana kallonta har numfashinta ya rinƙa daidaita. Kafin a hankali bacci ya ɗauke ta. Wata irin ajiyar zuciya ya dinga saukewa a ɓoye, ya ɗauke ƙwallon idanuwansa. Sun jima rabon da su ga ta yi cries. A duniya yana tausayinta fiye da sauran 'yan uwansa saboda wannan lalurar tata. Kai, gabaki ɗayansu suna matuƙar tausaya mata. Nan da ita saboda lalurar nan tata, shi ya sanya ma suke yawan son ganin sun saka ta a farin ciki. Domin ita idan hankalinta ya ƙololuwar tashi, shine fa haukar ke tashi. Ganin ƙarfe 1 za ta yi, a dole ya bar su da ita, ya sanar musu idan dai suka ga ta kuma tashi, to maza su sanar masa, sannan su sanar da ɓangaren mai martaba. Fitowa ya samu Shahid a zaunen nan, hannayensa haɗe cikin juna. Murmushi ya saki, a zuciyarsa yana tabbatar wa kansa faɗa suka yi. Shine ita 'yar rigimar za ta ɗaga hankalinta har ta ɗaga masa. Ga nan sai jimƙe hannu yake yi, ya kasa miƙewa balle ya shiga inda take, tsabar tsoron ganin yanayin da take ciki. A natse ya ce, "Tashi mu je ɗan uwa. Alhamdulillah ta kwanta." Shahid ya zuba masa ido na ɗan lokaci kafin ya ce, "A nan zan kwana, idan ma na je can ɗin da wahala in iya yin bacci." Tausayinsa ya kama Ɗayyabu, tabbas zai zauna da 'yar ƙanwarsa su yi magana. Don Allah kar ta kashe masa ɗan uwa. Kai, ta yi don Allah ma, ko ta yi don wahalar da zai iya bata. A tausashe ya ce, "Ko me yake faruwa? In dai aka yi haƙuri zai wuce insha Allah. Kar ka saka damuwa a ranka fa." Shaidu ya sauke ajiyar zuciya ya murmushi mai ciwo. A hankali ya ce, "Ka je kawai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Tausayin Shaidu ya ƙara kama sa har ma ji ina ma lafiyar ta ƙalau ya ci ƙaniyarta. Kenan bata daina ba mutumin nan wahala ba ko? Najiba, Allah ya kyauta mata. Sallama ya masa ya tafiyarsa. Tunda ya je sallar asbahi ya dawo, ɓangaren nata ya sake shiga. Wannan karan bai tsaya jira ba, ya wuce direct ɗakinta. A lokacin Auta ce kaɗai ke zaune kusa da ita, Tana yi mata magana me take son ci. Ƙasa ƙasa suna magana. Jin shigowar ta yi zaton Andiya ce da ta je tsayawa kan shiryawar tagwaye da Sunaila, sai ta ga yayansu ne. Da sauri ta sadda kanta ƙasa tana furta, "Barka da safiya, yaya." Idanuwan sai ya lamshe, sai kuma ya buɗe bakinsa a hankali ya furta, "Barka, Jamila." Daga hakan ta miƙe kanta a ƙasa ta fice a ɗakin da ɗan hanzari. A hankali ya ƙarasa bakin bed ɗin ya zauna, idanuwansa akan farar rigar da ke jikinta da kuma gashin kanta da ya bazu ko ina a saman gadon. Haka kawai ya rinka tunanin, to da wannan rigar ɗin ne Ɗayyabu ya zo ko? Ƙasa ƙasa sosai ya ce, "Yaya sauƙin jikin?" Najiba da ke jin wani irin mugun zafinsa har can cikin zuciyarta bata ba shi amsa ba. Sai idanuwanta da ta rintse ta kawar da kanta. A hankali ya juyo zuba mata ido ƙwarai yana kallon yanayinta da yanayin fushin da take ciki. A hankali ya ce, "Ba za ki amsa ni ba? Me ma na yi maki? Ko kawai dan na ce zan yi aure?" Wani maƙoƙo ne ya riƙe wuyan Najiba, ta ɗago idanuwanta da suke rini ta ɗora a fuskarsa. A hankali ta ɗauke ƙasa-ƙasa sosai ta furta, "Kana tunanin saboda za ka yi aure ne har zan damu?" Ido ya ƙura ta, zuciyarsa na harbawa saboda irin yadda ta fitar da aman a kausashe. A hakan ta ɗora da faɗin, "Na damu ne saboda a karo na babu adadi za a zartar da rashin adalci a kaina. A karo na babu adadi za a kasa yi min adalcin da ake yi wa kowa. Ko dan na zamo matar cushe yasa ake nema a take ni a duk lokacin da aka so?" Biba. Ya faɗa a kausashe yana ɗan fitar da idanuwansa. Najiba ta miƙe daga saman gadon. Ta sauka a natse ta saka takalmanta na ɗaki ta zagaya wajen bayi ta dakata ta jiyo tana dubansa. A haɗe ta ce, "Ko ‘'yar gwal za ka aura? Dama ta baka ka aura, sai dai ni Najiba Mutallab. Ko da jikina duka kunne ne, ba zan lamunci bayanin cewa ni ce na sanadiyar gudan jini na ba, har hakan ya ja min wulaƙanci da tozarci a wajen wanda ya dace a ce ya fi kowa dubana." Ta sake duban irin mamakin da ya wanzu a fuskarsa, don har ga Allah rabansa da irin wannan har ya manta shi ɗin da kansa. Ta ɗora da faɗin, "Shan maganin da zai gyara min jiki da kuma kula da jikina ai yanzu na fara, saboda ba na illa a ciki ko? Kuma batun na zubar da ciki nake so amintacciyar mijina ta bani bayanin abin da ta gani a bincike tun kotun da magaran na iya isar mu, ba sai na haura sama ba. Tabbas sai ta faɗa min abin da ya kawar da gudan jini na, ko kuma uban ‘'ya'yana ya faɗa min kalar zuwan da ya min wanda daga shi ciwon mara ya sarƙe ni har ciki na ya fice. Amma ni Najiba ba makashiya ba ce, kuma zan tabbatar maka da haka." Da sauri ta murɗa bayin ta shiga, ta rufo da ƙarfi ta murɗaki. Ta ɗaga murya ta ce, "Shahid, adalcin kenan? Zan kai ƙarar ka fada, Shahid. Idan har ka yadda ka shiga wannan maganar, tabbas sai na duka da kai gaban Ammi ta mana shari'a. A yanzu ni ce ba zan yarda ba, kuma da ƙarfin mulkin Allah mai adalcin gagar misali sai na san abin da yake faruwa. Aure kuwa ka yi ɗari in ana yi, ba shine damuwata ba." Ta ƙarashe tana riƙe garu da sauri saboda juwar da ke ɗaukar ta mai ƙarfi kamar za ta kifa ta da ƙasa. Tsoro ya kama ta, ta riƙe da kyau tana mayar da numfashi ƙasa-ƙasa. Ta furta, "Ka yi auren mana Shahid, a kaina aka fara ne? Ka yi? Ka maido matarka idan kana so sai me, ni ma ai ita na tarar. Shin Shahid, me na sani a aurenka ne ni, banda wahalarsa? Shahid, kishiyata ka taki, ka ɗora ni cikin ƙazantarta. Shahid, idan ka tashi sai ka nuna min wace ce ni. Duk idan ka tashi takewa, ni ce a bar takewarka da ƙafa. Shahid, har ta kai ka muzanta ni akan abin da ba ni na aikata ba? Ina iliminka Shahid, ina adalcinka, ina girman darajar iya shari'a da ke tare da kai? Shin har wata shashasha ta isa ta faɗa a gaban magana ta ka yarda? Ba zan yarda ba, ba zan yarda ba, sai na bi ta kan duk wanda ya sake da magana ta a garin da magaran, daga kai har barin gidan naka." To masu saurare.